Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun amince da kafa ofishin kula da almajirai da yara da ba sa zuwa makaranta a jihohinsu. Bangarori da ke da ruwa da tsaki a rikicin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na tattaunawar sulhu a Doha na ƙasar Qatar. Ƙungiyar kare 'yancin 'yan jaridu ta duniya RSF ta bayyana damuwa kan ƙaruwar tauye aikin jarida a duniya. To ga labaran bi da bi, gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun bayyana aniyarsu ta haɗa kai da hukumar kula da ilimin almajirai ta ƙasa domin magance matsalar yara da ba sa zuwa makaranta a yankin. Gwamnan Gombe Inuwa Yahaya, wanda kuma shine shugaban gwamnonin yankin, ya bayyana haka bayan taro da suka yi a jihar Yobe da ke arewacin Najeriya. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Mun sake samun fahimta bayan kasida muka karɓa daga hukumar kula da almajiri da kuma yaran da suke kangararru ba sa ma makaranta gaba ɗaya, ganin cewa akwai su a nan, mun ɗauki matakai na neman haɗa kai da wannan hukuma sabuwa domin mu samu hanyoyi da dabaru da za mu cimma bukatun waɗannan ɓangare na al'umma, shi ma kuma a nan kusa ba da jimawa ba. Kuma mun lura da cewa makarantar da aka yi ta hukumar ba da ilimin horon lauya a Yola tana nan domin ta gudanar da aikinta ga ɗalibanmu da suke daga nan, kuma tana da buƙatan abubuwa na more rayuwa, musamman kamar gidajen kwana da kamar ruwa da sauran kayayyakin zama da kyau a makaranta. Saboda haka mun yarda da cewa za mu taimaka domin waɗannan abubuwa su samu a wannan makaranta, kuma za mu yi a nan kusa.
Gwamnan Gombe Inuwa Yahaya. To hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI da hukumar yaƙi da fatauci miyagun ƙwayoyi ta ƙasar DEA sun buƙaci kotu ta ba su ƙarin kwanaki 90 kafin gabatar da rahoto kan bincike na zargin shugaban Najeriya Bola Tinubu da ake alakanta shi da miyagun ƙwayoyi a shekarun 1960. Wannan na kunshe ne cikin rahoton wato matsayar haɗin gwiwa da aka shigar gaban kotun Amurka na gundumar Columbia jiya Alhamis. To sai dai mai shigar da ƙorafi ƙarƙashin jagorancin Aaron Greenspan ya yi watsi da buƙatar FBI da DEA na neman ƙarin lokaci na kwanaki 90 ɗin. A maimakon haka ya ba da shawarar wa'adin kwanaki 14 don samar da bayanai da suka dace. Bankin Raya Ƙasashen Afirka AFDB ya amince da baiwa Najeriya tallafin dala miliyan 65 a duk shekara daga bana kenan zuwa shekarar 2030 domin taimakawa ƙasar wajen bunƙasa tattalin arzikinta. Cikin sanarwa da ya fitar, bankin na Afirka ya ce wani ƙarin tagomashi kuma shine abokan hulɗarsa sun amince su bayar da nasu ƙarin tallafi ga Najeriya. Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya yi ƙarin bayani kan bambancin tallafi na yanzu da waɗanda suka gabace shi.
Gaskiya wannan ya sha bamban da wancan. Kishi na farko shine a dala ita African Bank duk kowace shekara za ta ba da miliyan 650 har shekara 5. In ka ɗauki miliyan 650 har shekara 5, shine zai baka dala biliyan 2.95. Waɗanda suke taimakon African Bank su kuma sun ce a wajensu za su ba da biliyan 3.21. Ka ɗauki waɗannan kuɗaɗen kaɗa, ana magana sama da biliyan 6.2, kuma za a ba da waɗannan kuɗaɗen cikin shekara 5. Kowace shekara za a samu biliyan 1 kenan gwamnatin Najeriya za ta samu. Saboda ta samu wannan irin wannan haɓakin ba daga yi, kuma yadda aka tsara shi, in dai gwamnatin Najeriya ta bi, to ba ƙaramin alheri za ta samu ba.
To dakta, tallafi na baya menene yake hana shi tasiri?
So bambancin wannan da wancan cewa waɗancan kuɗaɗen kaɗan ne. So tasirin su zai yi wahala, amma waɗannan kuɗaɗen suna da yawa. Sannan kuma kishi biyu ne. Banki zai ba da na Afirka, sannan kuma waɗanda suke haɗaka da shi bankin su ma sun ce za su ba da fiye da wannan.
Dr. Kasim Garba Kurfi. To wasu bayanai daga Burkina Faso sun tabbatar da sace kanin sarki Mosi Mogo Naba, wato Abdulaziz Congo, da majiyoyi ke cewa an yi garkuwa da shi ne tun ranar Larabar da ta gabata, kuma akwai tabbacin jami'an tsaron ƙasar ne suka yi awon gaba da shi. Sai dai har yanzu babu cikakken bayani kan inda yake. Ga Azima Bashir Aminu da ƙarin bayani.
A Cewar rahotannin, jami'an tsaron ƙasar ne suka kame Abdulaziz Kongo kwanaki 2 da suka gabata a lokacin da yake tsaka da cinikayya a wani shagon kaya da ke tsakar birnin Ouagadougou. Ko da yake da farko sun fara mayar da shi gidansa gabanin sake ta sakeyarsa bayan sa'o'i kalilan, wanda kuma kawo yanzu babu masaniyar inda yake. Abdulaziz Kongo, wanda kani ne ga Sarki Mogho Naaba na Mosi, wata hirarsa da kafar labarai ta Fasonet da yi cikin watan Satumban 2024, wadda a baya-bayan nan ta karaɗe kafafen sada zumunta, a cikin ta ne yake cewa sarakunan gargajiya da malaman addini na tuna da alkawuran da aka ɗauka yayin miƙa mulki tsakanin Kanal Damiba da Captain Ibrahim Traore a shekarar 2022. Wasu bayanai sun ce Captain Ibrahim Traore ya aiki da buƙatar shigowar Sarki Mogho Naaba a matsayin mai shiga tsakani a yankunan da ke fama da rikici, amma basaraken na Mosi ya yi watsi da tayin, kuma sa'o'i 24 bayan faruwar hakan ne aka kame kaninsa.
To wasu ƙungiyoyin farar hula na yankin Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar sun gurfanar da reshen katafaren kamfanin Orano mallakar Faransa Cominak gaban kotu kan zarginsa da ƙin biyan hakkokin tsoffin ma'aikata da kuma yin fatali da batun kare muhalli. Alhaji Usmanu Orilie, shugaban ƙungiyar Synergy, guda daga cikin ƙungiyoyi da ke kula da ƙaramar wato kamfanin, ya yi mana tsokaci.
Rihe kamfanin da aka yi ba cikin ƙa'idodi aka yi shi ba, kuma yanzu sun baro abubuwa da yawa. Saboda ga mutane da aka hida wajen 500 da wani abu a biya su cikin ƙa'ida ba, haka nan ba a zo a kori mutane kamar an kori dabbobi, kamar abin da ya kamata a basu ba shine aka basu ba.
Nawa ya kamata a basu kuma nawa aka basu?
To lalle shekarun da suka yi suna aiki, a aikin da suka yi na gurin na group a gurin da wahalar da suka sha, ya kamata lokacin da aka zo tantam na ba su abin da ya kamata wanda zai musu jari, su biya bashin da ake bin su a bankoki, da kuma har su samu abin da za su je su jari a hannu. To sai aka ba su dan abin wanda wani ya ɗauki bashi na shekara 2, shekara 3, na shekara 4, aka huda aiki da sai har aka tashi akwai mutanen da ko ba samu ba.
Alhaji Mamman kenan, guda daga cikin waɗanda suka kai ƙaran kamfanin. To ana sa ran yau Juma'a ƙasashen Congo da Rwanda za su miƙa daftarin yarjejeniyar kawo ƙarshen rikici da ke faruwa a gabashin jamhuriyar Congo, yayin da ake zargin gwamnatin Rwanda da taimakawa 'yan tawayen M23. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Kamar yadda bayanai suka ce, yarjejeniyar ta yi daidai da irin matakan da ƙasashen biyu suka cimma a kai a birnin Washington cikin makon jiya. Wakilan ƙasashen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da na Rwanda dai na ci gaba da ganawa yanzu haka a Qatar domin cimma matsaya game da makomarsu kan zaman lafiyar ƙasashen biyu, musamman gabashin Congo. A ranar Laraba ne wakilin fadar gwamnatin White House Massad Boulos ya halarci taron tattaunawar na birnin Doha, wanda ya samu halartar wakilan ƙasashen Congo da Rwanda da Togo da kuma Faransa. Yarjejeniyar dai rahotanni sun ce ta fi mayar da hankali ne kan ikon mallakar yanki, yaƙi da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, sai batun albarkatun ƙasa, makomar 'yan gudun hijira da kuma irin rawar da ya kamata dakarun wanzar da zaman lafiya na duniya, musamman MONUSCO, za su iya takawa a ƙasashen biyu. A halin da ake ciki dai, 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda sun karɓe ikon manyan birane biyu da ke gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a farkon shekarar nan.
An gaida Shamsiya Haruna. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International, kuma muna kai tsaye ta shafinmu na Facebook. Jagoran 'yan adawar Uganda Bobi Wine ya ce sojoji sun kai samame hedkwatar jam'iyyarsa a Kampala sa'o'i bayan da shugaban rundunar sojin ƙasar ya ikirarin garkuwa da mai tsaronsa tare da azabtar da shi a cikin ofishinsa. Janar Muhoozi Kainerugaba, shugaban rundunar sojin ƙasar kuma ɗa ga shugaban ƙasa Yoweri Museveni da ake masa kallon mai jiran gado, ya fito ƙarara a yammacin jiya Alhamis a shafinsa na X yana cewa ya kama tare da azabtar da mai tsaron lafiyar Bobi Wine Eddie Mutwe tamkar fara. Hukumomi a Togo sun gargaɗi matasan ƙasar dangane da tallafin karatu na ƙarya zuwa Rasha, inda daga bisani sukan samu kansu a fagen daga suna taimakawa ƙasar yaƙi da Ukraine. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi wannan gargaɗi cikin wata sanarwa, tana mai cewa bayanai sun tabbatar da cewa 'yan ƙasar Togo da dama da aka yi wa alkawarin tallafin karatu a Rasha suna can a fagen daga a ƙasar Ukraine. To kamar yadda watakila wasunku suka ji a kanan labaran, ƙungiyar da ke kare 'yancin 'yan jaridu ta duniya ta koka kan yadda cin zarafin manema labarai ke ƙara ta'azzara a duniyar, musamman ƙasar Amurka da ake gani a matsayin jagora a kare hakkin ɗan adam. Ga Rukayya Abba Kabara da ƙarin bayani.
A wani ɓangare na bikin ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya, ƙungiyar ta RSF ta ce har yanzu 'yan jarida ba su da cikakkiyar kariyar gudanar da aikinsu yayin da suke gamuwa da cin zarafi, duka, a wasu lokutan ma har da kisa, duk a ƙoƙarin su na isar da labarai ga al'umma. A cewar ƙungiyar, ƙarƙashin mulkin Donald Trump an sami raunin 'yancin 'yan jarida a Amurka, lamarin da ke alamta taɓarɓarewar tsarin gudanar da aikin jarida. Rahoton ƙungiyar ya ci gaba da cewa duk kuwa da cewa akwai sauƙin cin zarafin manema labaran a ƙasashen Turai, amma ana ganin lalacewar al'amarin a ƙasar Jamus. RSF ta kuma ce a shekarar da ta gabata 'yan jarida sun gamu da mummunan cin zarafi da kisa mafi muni da ba a taɓa ganin irinsa ba tun shekaru 23 da suka gabata. Binciken rahoton ƙungiyar daga mayyar 'yan jarida da suka taɓa gamuwa da cin zarafi da ƙwararrun masu aikin sanya idanu kan aikin jarida suka gudanar ya ce a yanzu haka an mayar da yankin zirin Gaza wani dandali na kisan 'yan jarida ba ji ba gani a sakamakon yaƙin da ake gwabzawa yanzu haka.
To ƙungiyar agaji ta ICRC kuwa ta yi gargaɗi ne game da rugujewar ayyukan jinƙai baki ɗayansa a yankin Gaza, wanda zai tilasta rufe wuraren dafa abinci da dubun dubatar Falasɗinawa suka dogara da su. Bayan kwashe watanni 2 Isra'ila ta toshe duk wata hanyar shigar da kayan agaji cikin yankin. Cikin wata sanarwa da ta fitar wannan Juma'a, ICRC ta yi kira ga ƙasashe dangane da buƙatar gaggawa na samar da yarjejeniya domin shigar da kayan agaji yankin Falasɗinawa da ke fama da yunwa da kuma hare-hare na Isra'ila babu kakkautawa. A halin da ake ciki ma, wani jirgi ɗauke da kayan agajin jinƙai da masu fafutuka na Gaza ya sha ruwan bama-bamai a tekun Malta da sanyin safiyar yau, wanda tuni aka nuna wa Isra'ilan yatsa. To, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ta kai hari gab da fadar shugaban ƙasar Siriya da ke Damascus a wani yunkuri na gargaɗi kan kisan 'yan aƙidar Druze. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan ne karo na biyu da Isra'ila ke kai hari Siriya bayan shafe kwanaki da dama da kai na farkon, biyo bayan alkawarin da ƙasar ta Yahudu ta yi na kare 'yan aƙidar Druze wanda rikici ya barke tsakaninsu da 'yan aƙidar Sunna. Harin ya ƙara nuna irin ƙiyayyar da Isra'ila ke yi wa 'yan aƙidar Sunna waɗanda suka tsige Bashar al-Assad a watan Disamba, a wane ne da hakan ke zama tarnaƙi ga ƙoƙarin shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Ahmad al-Shara na samun iko da ƙasar baki ɗaya. Cikin sanarwar haɗin gwiwa da Netanyahu da ministan harkokin tsaron Isra'ila Israel Katz suka fitar, sun bayyana cewa ba za su bari Isra'ila ta baza dakarunta a kudancin Damascus ba, ba kuma za su lamunci duk wata barazana ga 'yan aƙidar Druze ba. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce ta kai hari a kusa da fadar shugaba Ahmad al-Shara a Damascus, ko da yake har yanzu mahukuntan Siriya ba su ce uffan ba dangane da harin. Tun bayan kifar da gwamnatin Assad a watan Disamba, Isra'ila ta ƙwace iko da wurare a kudu maso yammacin Siriya tare da shan alwashin kare 'yan aƙidar ta Druze.
Gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta fara wani yunkuri na rage dala biliyan 163 ga kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke kashewa a shekara mai zuwa, wanda zai katse fiye da kashi 5 na kudade da ake kashewa ba ta ɓangaren soji ba face wasu tsare-tsare da suka zama wajibi. Hukumar gudanarwa da kasafin kuɗi ta fadar White House ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa, inda ta ce kasafin kuɗin da aka gabatar zai ƙara adadin kuɗi da za a kashe a ɓangaren tsaro da kashi 13, na tsaron cikin gida kuwa da kashi 65, sama da abin da aka gani a kasafin 2025. To sai dai za a rage kuɗaɗe da ake kashewa ba ta ɓangaren tsaro ba da kashi 23, mafi karanci da aka gani tun 2017. Wani hari da jirgin Rasha marasa matuki ya kai Zaporizhia da ke kudu maso gabashin Ukraine cikin dare ya raunata mutane 29, ciki har da wani yaro. Jami'an Ukraine suka bayyana haka yau Juma'a, kwana guda bayan da Kiev da Washington suka rattaba hannu kan wata muhimmiyar yarjejeniya ta ma'adanai. Gwamnan yankin Zaporozhye Ivan Fedorov ya ce dakarun Rasha sun kai hare-hare akalla 10 a birnin, inda suka lalata gidaje masu zaman kansu, manyan benaye, cibiyoyin ilimi da kuma wuraren samar da ababen more rayuwa. Kai tsaye za mu je ne ga Shamsiya Haruna, wanda ita kuma ke da tulin jaridu a hannunta. Me jaridun duniya ke
To, na gaishe da Amada Abba. Wato jami'an tsaron sa kai ne suka kama wasu abokai biyu masu sana'ar acaɓa a Najeriya, in ji jaridar Aminiya kenan, bisa zargin yin fyaɗe ga wata bafulatana mai tallar fura da nono a yankin babban birnin tarayya Abuja. Wani jami'in tsaron sa kai Usman Dantala ya ce abokan biyu sun yi wa bafulatanar fyaɗe ne da tsakar rana a yankin Ikwa da ke ƙaramar hukumar Gwagwalada, inda ya bayyana cewa ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 na rana kenan, abokan biyu suka yaudari mai farar 'yar kimanin shekaru 19 zuwa ɗakin wani abokinsu, inda a nan ne suka yi mata fyaɗe. To a jaridar Africa News ce ta wallafa wani labari, wato Amadu Abba, kasan taro ake yi na zaɓar wato Papa Roma, da kaga Papa Roma ne yanzu ya riga mu gidan gaskiya. To taron mako mai zuwa don zaɓar wanda zai gaji Papa Roma Francis a matsayin shugaban mabiya ɗariƙar Katolika biliyan 1 da miliyan 400 da aka saba bisa al'ada shekaru aru-aru, kuma wanda ake gudanarwa cikin sirri, wanda masu zaɓe suka ce ruhu mai tsarki ne ke jagorantar su. A halin yanzu wani abin mamaki shine ya faɗa hannun 'yan caca ko kuma 'yan betin za a ce, domin kuwa mutane 60,000 ne suka yi rijistar tamkar yadda ake yi na ƙwallon ƙafa don samun nasara kan abin da suka sanya a gaba. Wato wata manhaja ce da aka kirkiro tun lokacin da Papa Roma Francis yake raye, sai dai a wancan lokacin matasa kan yi amfani da ita a matsayin wasa ko kuma game da turanci kenan, amma kuma a halin yanzu wannan lamari sai sauya zalo, wato salo zuwa caca. Ana kiran ita wannan manhaja da Fanta Papa, maimakon ta ƙwallon ƙafa ko ta mawaƙa da aka saba gani, sai dai ita wannan manyan limaman coci ne suke bayyana a fili. Kuma wato Mauro Venetti shine ƙirƙiri ita Fanta Papa, inda ya ce shakka babu wannan aba tashi ta samu karɓuwa a Italiya. Manhajar wadda aka ƙirƙira a watan Fabrairu lokacin da Papa Roma Francis ke kwance asibiti, sama da mutum 60,000 ne suka yi rijista da ita. Kuma kamar dai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, kasan akan zaɓi 'yan wasa 11, to ita ma limamai 11 ne suke bayyana a fili domin zaɓar wanda zai maye gurbin tsohon Papa Roma. Haka zalika wasan yana baiwa 'yan wasa kamar dai waccan dai da ake ba 'yan wasa dama su fafata a fili, za a ce ga kaftin da kuma mai biye masa.
Shamsiya, wannan batu na tata na neman samun gindin zama tsakanin al'umma, ko musu aka yi sai a ce to a sa kuɗi.
To a nan wata kota Afirka ta Kudu ce, in ji jaridar ko kuma ce in ji kamfanin dillancin labarai na Reuters kenan, ta samu wata uwa da wasu mutane biyu da laifin yin garkuwa da 'yarta 'yar shekara 6 da kuma safararta. Kuma bayan wannan shari'a da ta ɗauki hankalin al'ummar ƙasar tun bayan da yarinyar ta batan dabo a bara kenan.
To muna godiya, Shamsiya Haruna. To idan muka sake komawa tarayyar Najeriya, yanzu haka yunwa na ci gaba da tsananta a sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar Borno sakamakon rage ayyuka da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi saboda ƙarancin tallafi. Bilyamin Yusuf ya duba mana wannan matsalar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Harkokin jin kai sun shiga mawuyacin hali a jihar Borno saboda samun raguwar tallafi da raguwar ayyukan hukumomi da cibiyoyin jin kai na ƙasashen waje da kuma na cikin gida. Yanzu haka dai ofishin kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UN OCHA da hukumar samar da abinci ta duniya wato WFP sun rage tallafin da suke baiwa 'yan gudun hijira, wadda hakan ke barin 'yan gudun hijiran cikin mawuyacin hali na samun abinci da abubuwan bukatu na yau da kullum. A sansanin 'yan gudun hijira wadda ba na gwamnati ba a Maiduguri, mazauna sun kwashe watanni ba tare da samun tallafin abinci ba, suna dogaro da yin bara ko kuma tallafi da suke samu daga bayan Allah da ke da hannu da shuni da kuma tallafi daga hukumar ba da agajin gaggawa wato NEMA. Ga abin da wasu daga cikin 'yan gudun hijiran ke cewa kan halin da suke ciki.
Sunana Habibatu Suleiman. Wallahi mun tsinci kanmu cikin wani yanayi, sabida zaka kwana ka wani baka ci ba, yaron ka bai ci ba. Akan kai ya dame ka da kuka, zaka ɗora ruwan zafi ka tafasa ka ce yi shiru zaka yi abinci. Har yaro bacci ya ɗauke shi. Al misali kuma zaka samu tafiya ta wurin awa 7, zaka je ka nemo abin da ka tafasa ma yaran ka sun ka ci.
Gaskiya mun shiga wani hali na kakani kayi da ya kai ya kawo. Gaskiya halin da muka shiga na kuncin rayuwa yana da yawa, domin an waye gari abincin da zaka saka a cikin bakin ka gagara. An yi waye gari mutum ya je fita ya je nemo abincin da zai zo ciye da gidansa bai samu. Sannan an waye gari mutum shi da ɗora ruwan zafi akan tukunya biya yaransa su ba bata ya yi bacci, domin yana ganin an hura wuta yana jira abinci bacci ya ɗauke shi a garin Allah Ubangiji waye ba tare da ya ci komai a cikinsa ba.
Masu ayyukan jin kai a shiyar arewa maso gabashin Najeriya na bayyana damuwa kan wannan hali da ake ciki, inda suka nemi gwamnatoci da masu hannu da shuni da su ɗauki matakan cike gurbin abin da aka rasa na tallafi don rage wa 'yan gudun hijiran halin da suke ciki. Malam Abubakar Muhammad wani mai aikin jin kai ne a sansanin 'yan gudun hijira a nan Maiduguri.
'Yan gudun hijira wanda suke zaune a cikin IDP camp ko wanda suke zaune a gefen IDP camp suna fuskantar ƙalubale na rashin samun abinci. Abinci da ake basu yanzu baya isan su. So muna kira ne da gwamnati da ta fito ta tallafa wa mutane a madadin rage wanda WFP da ƙungiyar OCHA suka yi. In son samu ne gwamnati ta fito ta mana wani abu a kai.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun Karuwar hare-hare daga ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP, abin da ke haifar da karuwar mutane da ke tserewa suna zama 'yan gudun hijira. A cewar masana da masharanta kamar Malam Abubakar Ladan, sai dole an magance matsalolin da ke haifar da 'yan gudun hijira tare da mayar 'yan gudun hijiran garuruwansu tare da samun musu da ayyukan yi kafin a iya magance matsalolin da suke ciki.
Gwamnati ta tabbatar da tsaro tukunna, in ta tabbatar da tsaro sannan sai ta taimaka musu da ayyukan yi. Yanzu fa kowa ba wai so yake kowa a lokaci lokaci a dinga zuwa ana san masa shinkafa da wani kwalbar man gyada da sauransu. A'a, a bashi aikin yi da zai sayi shinkafarsa da kansa da man gyaɗansa da kansa da kayan miyarsa, sannan kuma sai a bashi tallafin da zai yi noma.
Ƙoƙari ji daga ɓangaren hukumomi domin jin matakan da suke ɗauka ya cucura. To sai dai a baya hukumomi sun ce suna bakin ƙoƙarin su na tabbatar da zaman lafiya tare da mayar da 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu domin komawa noma da sauran sana'o'insu domin dogaro da kansu maimakon zama suna jiran tallafin abinci. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To muna Najeriya, inda ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar wato ACF ta gudanar da wani taro na musamman wanda ya yi nazari akan matsaloli da suka addabi yankin tare da ɗaukar matsaya a kai. Bayan kammala taron ne dai Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da shugaban kwamitin amintattu wato Honorable Bashir Dalhatu, tsohon ministan makamashin Najeriya, ga kuma zantawarsu.
Alhaji Bashir Dalhatu, ko za ka shaida mana abin da taron ku na ACF ya amince da shi?
Haka ne, wato duk taron da ACF za ta yi tana duba abubuwan da ya shafi a harkokin jama'ar mu na arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Magana kuma kai taro sai dai ka tsakuro waɗansu abubuwa kaɗan daga cikin yawancin abubuwan da suke damun mu a arewa. Da kuma yi fata cewa mutanenmu.